A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ba a so ya faru ya fara faruwa a Najeriya. An fara kai wa Najeriya hari, wato a Amurka. A karon farko a tarihin Najeriya ba a taɓa kai mata hari ba, amma a yau Amurka ta kai wa Najeriya hari. Kafin mu kawo muku labarin, za mu so ku danna mana like, ku mana sharing kafin ku ji labaran. Yanzu ga kanun labaran. A cewar Amurka, Amurka ta kai hari kan 'yan ta'adda a Sokoto. Sojojin Amurka sun ƙaddamar da hare-hare na musamman akan mayaƙan wato Islamic State, wato IS, a jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya, a daren Kirsimeti, wato 25 ga watan Disamba kenan. Wannan farmaki ya kasance ne bisa neman haɗin kan Najeriya da kuma bayanan leƙen asiri. Wato Najeriya da saninta aka kai wannan har-haren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana kuma Trump ya ce harin yana nufin daƙile kisan gillan Kiristoci ne. A yadda yake cewa, shugaban wato Amurka Donald Trump ya bayyana cewa harin an yi shi ne don daƙile abin da ya kira kisan Kiristoci marasa laifi da kuma kisan Kiristoci marasa dalilin abubuwan tashin hankali na ƙungiyar IS da suke gudanarwa a Najeriya. Tabbas wannan labarai yana da firgici, saboda wannan ne karo na farko da aka samu an kai wa Najeriya hari daga wata ƙasa. Najeriya ba ta taɓa shiga wani yaƙe-yaƙe ba a baya-bayan nan da wata ƙasa, sai muka ga kawai a sanyin safiyan nan Donald Trump ya aika da nuclear drone wato Najeriya. Shi a cewarsa wai ya kai wa ISIS ne ko 'yan Boko Haram dai da wasu waɗanda suke tada ƙayar baya a yankin. To wannan abu da Donald Trump ya yi mummunan abu ne, kuma tuni wasu 'yan Najeriya sun yi condemning ɗin wannan abu da yake faruwa, kuma da haɗin gwiwar Najeriya. Tuni 'yan Najeriya suna cewa wai shin me yake faruwa ne? Suna cikin firgici a wannan lokaci na 26 ga watan Disamba, inda ake gudanar da bikin Kirsimeti. Amma hankalin mutane da yawa yanzu ba a kwance yake gaba ɗaya, Musulman da kuma Kirista ɗin, duba da yadda abubuwa suka fara shigowa babu alamar ga yadda za a yi, babu ba shiri, kawai aka ji abu ya soma shigowa. To har yanzu dai ba a ji wani fashewar wani abu ba, amma ku dakace mu, za mu kawo muku labarin idan mun samu wani ƙarin bayani akan abu. To menene ra'ayinka akan wannan hari da Amurka ta kawo wa Najeriya a wannan lokaci, tunda wannan ne karo na farko? Sannan kuma gwamnatin ta yi ikirarin da saninta wato aka kai wannan hari. To menene hakan kenan? Ku rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinku zai ba da citta akan wannan rahoto da muke bayarwa. AMD TV tana kawo muku domin ku nishaɗanta.